Scene 1, episode 33, take 1.
It's a pick up.
Is a pick up.
Me kika zuwa ɗakin? Ba ka zan iya faɗa ba?
Sai ka zubar, ka san dole sai ka supporting kanka da ma'ana.
Saboda haka sai suka zuba muku ido saboda
Labarina, Labarina.
Nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyarmu a shafinmu a manhajan YouTube, wato Media Suite TV, domin samun shirye-shiryenmu. Sannan kar ku manta, ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Suna la'akari da
Tsarin faculties
wannan cewa
muka yi a sabon tsarin nan da za a
suna cewa yau kai tsaye ne.
Kar ku manta, Media Suite TV.
Sunana Nazifi Asnanic, kuma babu shakka wa'yansu sun fi sani na a waƙa, wasu sun sani ina shirya fim. To babu shakka ni ne ina ɗaya daga cikin wanda suka shirya a shirin Labarina, duk da dai ba ni kaɗai ne na shirya ba, akwai Nazir M Ahmad, akwai kuma shi wanda ya bada umarni ɗin. Mu muka haɗu bisa shawarwari muka kuma shirya. Eh, ai duk wani aiki da za a yi, inda aka kira shi gagarumi, to babu shakka abin da ya kamata a yi shine dama farko a zauna a tattauna. To daga farko babu shakka mun zauna bayan an samar da labarin, an ɗan baba da gyararrakin da ya kamata a bayar, kuma bayan an zo an tsara shi, mai tsarawa ya tsara, muka yi shawarwari imu imu. Misali akwai daraktan, akwai shi mai shiryawa, akwai marubucin. To da muka zauna muka tattauna, sai muka ga best abin da ya kamata mu yi shine mu calling audition, wato wanda bai iya ma taka rawar ya zo ya taka, watakil zai samu damar da zai samu wani waje wanda shi ma zai nuna wata baiwa tasa. To da aka zo aka yi, an tsitsinci wa'yansu, wa'yansu an same su, wasu kuma role ɗin ta yi tauri an kasa samuwa. Misali kamar role ɗin da Nafisa Abdullahi Sumayya ta taka, babu shakka nan wajen an yi audition, an ta neman yadda za a samu wadda za ta ba da wato wannan abin da ta bayar. To da dai aka ga dai baja baja, sai aka haƙura, sai aka tsaya, sai aka nemo ita Nafisa Abdullahi, sai ta zo ta taka rawa a wannan wajen. Eh, haka ne, gaskiya wannan labarin kamar shine kusan in zan kira shi na farko a cikin wanda na ɗauka mai dogon zango, tunda duk wanda ya sani shekarun baya da suka wuce ana yin fina-finai ne wanda ba sa wuce length ɗinsu bai wuce awa 1.5, awa 2 ba. So zamani ya zo yanzu ana ɗaukan fim mai dogon zango. To ko mu lokacin da muka kawo shi ana ma ɗaukan wayannan masu ƙaramin lokacin ne. To amma lokacin da aka zo aka rubuta, sai muke ta tunanin to yanzu gashi ba a yi, ya za a yi kuma mi? Amma dai tunda muka samu ƙarfin gwiwa daga wajen shi daraktan, sai kawai muka ce to kawai a zo a fara. Allah da ikonsa kuma aka zo aka fara, kuma gashi har yau ta kai ga ana nuna shi a gidan talabijin kuma ana kalla. To ai dama aka samu wato ƙalubale ma a filafilai wanda suke masu ƙaramin lokaci, balantana kuma mai dogo, an samu ƙalubale babu shakka. Abu ne wanda aka ɗauka ba kwana ɗaya ba, kwana biyu ba, kwana 10 ba, wata ɗaya ba. To babu shakka an ta faɗi tashi, yau wancan ya kawo ƙorafin kaza, a samu matsalar kaza, a gyara, haka dai aka ta yi har Allah ya kai ga kuma an zo inda ake cewa wato matattara ta post production, inda ake editing a finishing. To kuma gashi ma har ya zo mutane sun kuma fara kalla. Ni gaskiya jarumai da dama sun burge ni a cikin shirin Labarina. Kusan ma ni ina jin jarumin da role ɗin da na fi so, to ni gaskiya role ɗin Presido tana cikin wato role ɗin da take burge ni a cikin shirin Labarina. Sai kuma in aka bibiyo baya, In aka sauko za ka zo ka tarar da wasu roles ɗin wanda duk dama can a cikin rubutun sun ma sun burge ni, babu shakka. Eh, gaskiya idan aka duba cikin Labarina, kuma san in ce ba a ga komai ba, don lokacin da na fara karanta abin da zai faru a kaso na uku, ma'ana season 3, sai nake ganin kamar na ɗaya da na biyu ma ba a yi komai ba. In ka duba wani scene da zan ce ya burge ni fitowa a cikin kashi na ɗaya, wato akwai inda wato Mahmud ya damu Sumayya da magana. Duk abin da Sumayya ta zo da shi kawai shi sai ya ga ba daidai ba ne, har Allah ya sa ita Rukayya ta zuciya ta gaggaya masa magana.
Ba haka ake fighting akan soyayya ba. Wallahi Mahmud, da ni ce Sumayya ko, da sai na sa zuciyanka a tukubar tsire na soke ta. Na gasa. Bai shi tun da shi aikin shi faɗa da mace ne. Ka haɗu da namiji a fagen soyayya ka kasa yi masa wani abu? Stupid fool.
To abin da ya burge ni a wajen shine ta yi kamar mun ta samu kamar minti 2 tana gaya min magana, ya kuma rasa yadda zai da ita. Gaskiya wannan fitowar tana ɗaya daga cikin fitowar da ta burge ni sosai, babu shakka. A zango na biyu akwai abin da shi wato ni ya burge ni, amma kuma ba lallai ya burge mutane ba. Abin da ya sa ce ba lallai ya burge mutane ba shine ɗan kaɗan ne abin. Akwai inda a Presto yake miƙawa Sumayya kuɗi, to ta gaji da karɓar kuɗi a hannunsa, take ce masa a'a bashi ina da kuɗi.
To tun da dai za ku shiga lectures, mu za mu je mu ci abinci don ba mu karya ba.
Amma me zai sa ku fito daga gida ba ku ci abinci ba? Ok, na manta shi ku yan talaka ne ko? Gona.
A'a, akwai kuɗi a gurinmu.
Ok, kina da kuɗi a gurinki. Ni ne ban da kuɗi a wajena? Dala da ke dalla.
To gaskiya wannan wajen shi ma yana ɗaya daga cikin wanda ya burge ni a cikin zango na biyu. E, babu shakka na ta samun wayannan text message ko kuma in ta ganin ana min DM ko WhatsApp ana tambaya na cewa waƙa wasu ni na rasa mai sa suke. Okay, to haka ne, dan Juma ne dan Jummai, da waƙa da soundtrack abu ne wanda suke tafiya ɗaya. Ita dai wannan waƙa ta cikin Labarina soundtrack ne aka kirkire shi dan a dinga faɗar wani abu da zai faru a ciki. To gaskiya a ni kaina ɗin bayan nayi, sai bayan an zo ana sa shi a cikin fim ɗin nima sai kuma abun ya fi shiga cikin raina. Sannan kalaman da suke fitowa a ciki dama in baka manta ba, ni wato mai shiryawa ne, ni na shirya abun, sannan kuma shi ma soundtrack ɗin ni na zo na ɗauki kalaman na zo na ɗashi. To duk na san wasu abubuwan da za su faru a cikin labarin a gaba, wasu kuma na riga na san su a dunkule, amma sai nake ɗan dabara ina ɗan fito da su a wayance ina faɗar su. Babu shakka wannan soundtrack a ni ma yana ɗaya daga cikin ba ma masu kalla ba, ni ma yana taɓa min zuciya, babu shakka. Ai a yadda muke tunani a Labarina zai iya kaiwa har zango kamar guda 5, ya danganta ga inda muka ga labarin yana ƙoƙarin tsayawa, to a nan za mu tsaye da shi. Amma ko a yanzu ai muna shirye-shiryen fita zango na uku ne. Eh, gaskiya babu shakka darakta babu abin da zan ce da shi, ya yi iya ƙoƙarinsa da shi da masu taimaka masa. Duk abin da aka ce abu ne wanda ba yau za a yi shi gobe ji ba a gama shi ba kamar yadda aka saba film, normal film, to gaskiya dole je ka sarawa wannan tim ɗin. Kuma babu shakka daraktan ya yi ƙoƙari wajen inda aka haɗa tim ɗin, mu ma ya ba mu daman mu muka haɗa tim ɗinmu wa waɗanda za su iya taimaka mana ko da ba ma nan ya zama na sun ci gaba da gudanar da aikin. To shi ma a tim ɗinsa gaskiya mun ga ƙoƙarinsa inda ya ɗauki wayanda su dinga taimaka masa wanda ko da baya nan kuma insha Allah in ya zo ya duba sai ya ga abin ya tafi. To babu shakka daraktan a gaskiya na ga ƙoƙarinsa sosai. In na faɗo shi to kan na kuka, in za na faɗa ban so a yi kuka.
Labarina, Labarina.
Na faɗo shi to kar ku yi kuka. Za na faɗa ban so a yi kuka. Yayye, ban so a yi kuka. Na ce ban so a yi kuka. Dama labarin duniya kenan. Wata rana ayo danawa, wata rana ko ayo kokawa. Wannan labarin bai daɗi ba, labarin soyayya ba ƙarya ba. Matsala ta soyayya ban shirya ba, kama da hali ban somo ba. Wannan kaɗan ne daga labarina. Labarina, labari, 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 labari. Kada a ga laifi na ni soyayya ce, soyayya wata kalma babban zance. Wasu ma zato suke yi na zauce, wasu ko suna ta cewa na nace. Wannan labarin soyayya ne. Labari, labari, labari na, labari na, labari, labari na.
Nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyarmu a shafinmu a manhajan YouTube, wato Media Suite TV, domin samun shirye-shiryenmu. Sannan kar ku manta, ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Suna la'akari da
Tsarin faculties
wannan cewa
muka yi a sabon tsarin nan da za a
suna cewa yau kai tsaye
Kar ku manta, Media Suite TV.